الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Litinin 30 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2025, cikin inda muke kiwo cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah, inda muke duba doron nassoshin Alƙur'ani. Kuma alhamdulillah muna ƙarƙashin ayan nan ta walaqad yassarna alqur'ana lizikri. Mun yassare Alƙur'ani dan karantawa, dan wa'aztuwa, dan tadabburi da sauran dai abin da Allah ya tattaro cikin wannan littafi mai sauƙin fahimta ga wanda Allah ya fahimtar. Saboda haka, kamar yadda muke faɗa a kullum, ba littafin tafsiri ne a hannunmu ba, a'a, bari dai kaɗai babban muradinmu, duk mutumin da yake karanta Alƙur'ani, musamman 'yan wannan halka, kana karantawa kana jin me Alƙur'anin ya faɗa a karan farko, me Alƙur'anin yake magana a karan farko. Sauran ilimansa kuma to sai ka zurfafa ka tafi can wajen malamai masana su daɗa wayar da kanka akan abin da ayoyin su kunsa. Amma dai karan farko ka ji me Alƙur'ani ya faɗa. Muna cikin Suratu Ali Imrana a aya ta 156, nan za a tashi idan ban manta ba, inda Allah yake kiran masu imani. Kuma kada a manta, ayoyin da muka wuto suna magana ne akan yaƙin Uhudu. Yaƙin Uhudu ya tattaro hikimomi da yawa. Babbar hikimar da zaka fahimta dai, ba a saba annabi a gama lafiya. Yawa, kowa ya saba annabi to Allah ne zai ɗau mataki. Duk da dai sahabbai an ce an yi musu afuwa, an yi afuwa, an yi afuwa, amma dai ai sun yi an musu, amma daga baya an yi afuwa. Sannan abin da yaƙin Uhudu yake nunawa, cewar yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Kada kai tunanin kullum kai ne da samun nasara, ba haka sunnar Allah take ba. Sannan abin da kuma a ciki dai ana nunawa, duk gaskiyar kan sai Allah ya jarrabe ka. Kada kai tsammanin rashin nasara da ka samu kaman wai baka da gaskiya ne. Allah yakan jarrabe ka, kana da gaskiya, kana da komai, sai Allah ya jarrabe ka dan ya ga yaya za kai, duk da ya riga ya san azal ɗinka da abad ɗinka. Saboda haka dai Allah yake kira muminai, yake jawo hankalinsu, kamar aya jiya dama ita ma ta muminai ɗin ce. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku waɗanda suka yi imani.
لا تكونوا كالذين كفروا.
Kar ku zama kaman waɗanda suka yi kafirci da ba su da tawakkali. To kar ku zama irin kafirai, kar ku zama irin munafukai, wanda in Allah ya abu ya ce da aka. Annabi ya hana cewa ina ma da kaza aka yi. Annabi ya ce a toshe wannan ƙofa saboda ƙofar shedanci. Kawai Allah ya yi kaza, ya yi kaza kur. Ya ku masu imani, kar ku zama irin waɗanda suka yi kafirci.
وقالوا لإخوانهم.
Wanda suke gaya wa ‘yan uwansu idan sun tafi hanya, ko a yaƙi sun yi haɗari, ma'ana ko a yaƙi sun yi shahada, ko a hanyar tafiya wani fatauci sun yi haɗari ko wani abu, mutum ya ce sai da na ce da shi ya zauna, sai da na ce da shi ya zauna, ga irin ta nan. To ba a san mumini yake faɗa haka. Kaga wannan ba wai a gurin yaƙi ba, ya rayuwa gaba ɗaya. Allah ya yi wani abu da mutum ka ce sai da na ce da shi kai ya tafi, mutuwa ake. To kai in kai saka turo kanka taka in ta zo, kamar yadda Alƙur'ani zai faɗa a yanzu. Yawa, kar kafirai da suke gaya wa ‘yan uwansu.
إذا ضربوا في الأرض.
Idan sun tafi fatauci, darabu kenan. Darabu a nan tafiya neman kuɗi ko yawon buɗe ido, darabu kenan. Idan sun tafi fatauci.
أو كانوا غزا.
Ko kuma ‘yan uwansu sun je yaƙi, musulmai kenan. Kada mutum ya zama shi kuma munafiki.
Yan uwansa sun tafi a lamarin Allah, ce ai gashi nan irinta, mun gaya musu kan su tafi, amma gashi nan sun tafi. To kada ku zama irin wannan, in ji Allah.
لو كانوا عندنا ماتوا.
Kafiran ko munafikan suna faɗa cewa ƴan uwansu da suka rasu ɗin, laukanu indana, da sun zauna da basu fita ba. Shine laukanu indana, mun ce da su kas tafi, suka tafi. Laukanu indana, waɗanda suka yi shahadar can, ko wanda suka yi tafiya fataucin can suka rasu, ko wanda suka je wani guri, kada mutum ya ce laukanu indana, kalmar kafirai ce, kalmar munafikai ce. Ta suke laukanu indana, ƴan uwan namu da sun kasance a gurin mu su tafi ba.
ما ماتوا.
Da ba su mutu ba. Laukanu indana ma matu, da ba su mutu ba.
وما قتلوا.
Da ba a sa su shahadar ba ma, shine da ba a kashe su ba.
ليجعل الله ذلك حسرة
Wannan Allah ya sanya haka ne a cikin tunanin kafirai da munafikai dan ya zama hasara. La yaj'al Allahu zalika hasaratan, Allah ya haka ne dan ya zai sanya irin wannan tunani na duk wanda yake da shi ya zama hasara ne wannan tunanin
في قلوبهم.
A cikin zukatan kafirai da munafikai.
والله يحيي
Yo, ai Allah ne yake rayawa yake kashewa. Ka taɓa ganin wanda yake kashewa yake rayawa ba Allah ba? Wallahu yuhyi wa yumiitu. Ko da mala'ika ne ya ɗauki rai Azra'ilu, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila, wukkila aka ce an wakilta shi ne, amma hakikatan mai kashewa mai rayawa Allah. Wallahu, Allah, yuhyi, shi yake rayawa, wa yumitu, shi yake kashewa. Yuhyi shi yake rayawa, wa yumitu kuma Allahu ya haya, Allah shine yake rayuwa, amma kuma ba a cewa ya mutu. Allah baya mutuwa, hayyun ne abadan.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
ولئن قتلتم في سبيل الله.
Wallahi idan an sa ku shahada, an kashe ku a tafarkin ɗaukaka addinin Allah kuka yi shahada, ko kuma ma a tafiya fatauci kuka mutu, in dai a neman halal ne.
أو متم. لمغفرة من الله.
Wato a yaƙin shahada kuka yi ko kuma rashin lafiya ce ta same ku, shine fassara za ta fito. A yaƙin kashe ku aka yi kuka yi shahada, kutultum kenan, aw mutum, ko kuma mutuwa aka yi ba ta yaƙin ba dai, a hanyar yaƙin ne, wataƙila ɗan zazzaɓi mutum yayi, ko wata rijiya mutum ya faɗa, ko wani abu, mutum kenan. Can kutultum, an gane yayi, nan kuma aw mutum, ko kuka mutu, in dai a tabarkin ɗauka addinin Allah ne.
لمغفرة الله
Wallahi gagarumar gafara daga Allah wa rahamatun, da rahamarsa, gafara daga Allah da rahamar Allah, khairun mimma yajma'un, shi yafi alkhairi daga abin da kafirai suke tarawa ko munafukai.
خير
Allah ake bi, domin ita mutuwa ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba zai ka mutu. To gara ma ka ba Allah, ka mutu a tabarkin ɗauka addinin Allah din.
ولئن متم أو قتلتم.
Idan kuka mutu a hanyar tafarkin ɗauka addinin Allah, ta rashin lafiya ta zo ko wani haɗari, ba ma kashe ku aka yi kuka yi shahada ba, au qutultum, ko kuma kashe ku aka yi kuka yi shahada din.
لإلى الله.
Wallahi zuwa ga Allah za a tattaro ku.
فبما رحمة
Ya Rasulullah, ayi haƙuri, mutane zama da su sai haƙuri ya Rasulullah. A tafi da su gurin yaƙi su gudu su bakka ya Rasulullah. A gudu a bar annabi a bagen yaƙi babbar kabira ce, amma dai Allah ya akuwa. Ya Rasulullah, mutane ne zaka ce zaka yi shawarar da su, a yanke shawara, wasu kuma su ja da baya, kamar irin su Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu. Na'am, ko kuma waɗanda za su zo suna cewa to tun da ma manzo Allah ya yi shahada, to a koma gurin kafirai a haɗa kai mana. Ka ka suka faɗa a Uhudu. Abu Sufyan ya dinga tsalle yana murna ya ci nasara akan lamarin Annabi. Amma fa daga ƙarshe shi ma ya musulunta a fatau Makkata, in ka san tarihi. Saboda haka ya Rasulullah a yi haƙuri, ya nawa ka yi haƙuri. Yanzu Allah Annabi yake ba haƙuri. Ya Rasulullah ka yi haƙuri, ya ma'aikina. Yo ai kai fa bi ma rahmatin, ai kai saboda rahama ce ma min Allah, saboda kai rahama ce tsantsa daga Allah, linta lahum, ka zama mai saukin hali a cikin su, har ka zama kana zauna da su, ai ka fi ƙarfin zama da su, kai da kafi mala'iku, amma kaka a cikin mutane ya Rasulullahi, kana ci suna ci, kana sha suna sha, Kana tafiya suna tafiya, kana tsayawa suna tsayawa, kana zama suna zama, kana kwanciya suna kwanciya, har kuna maganganu irin na mutane. Ai dan rahama ce kurin ta Allah, ka zama mai laushi cikin su ya Rasulullah.
ولو كنت فظا غليظ القلب.
Kyakkyawan halinka ne yasa kake mu'amala da su. Da ka zama mutum fazzan, wato kaman gagararre, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, mai fada, mai zagi, mai duka, mai tsinuwa, lam faddu min haulika, da kowa sai gudu ya bakka. Amma kullun kaunarka ake ya Rasulullah, baibaye ka suke ya Rasulullah. Da ba so da kai mai fada ne mai ka kauso zuciya, da sai su dare, lam faddu, da sai su dare, fabba kenan, da sai su dare min haulika, daga da'irarka, haulika daga halkarka, haulika daga kewaye da kai, da kowa sai gudu ya baka kai kaɗai. Amma ka zama mai sauƙin hali. To halin ɗan adam kuma fa'afu anhu, ka ci gaba da yi musu afuwa kur. In dai zaka zauna ɗan adam sai kai masa afuwa. Yana cikin inuwa lami lafiya, cikin jin daɗi, cikin farin ciki, sai dinga burin abin da yake kuma wahala ne. Haka ɗan adam yake. Mutanen Bani Isra'ila duk gugurmayar da Annabi Musa ya da su, aka samu nasara kan Fir'auna, amma suna tsallake ruwa suka ga masu bautar ɗan maraƙi. Suka ce, Musa, mun ma ina ma za mu samu Allah irin wannan? Kaji sa kaji ba ya ji Allah na ilahan kama da mu aliha ko Allah ne bai musu komai, Allah mai alif da lallan haƙuri ya tsallakar da su, ya musu komai, amma ana tsallake ruwa ta suka yi da zai ga an ƙayatar da su. Shi yasa shi dan adam abincin kwaɗayi, abincin ƙwalama ya fi daɗi. Mutum yana cikin ni'ima sai ga yana hangen wani abu daban. To ya Rasulullahi, ka yi haƙuri gare su. Fa'fu anhum, kai musu afuwa.
واستغفر لهم.
Ka nema musu gafara. Kuma ka dinga shawartar su a cikin al'amura, tare ku da duk abin da kai yayi daidai, amma ka nuna kana yi da su, kai shawara da su.
وشاورهم في الأمر.
Shi yasa manzo Allah yana shawartar sahabbansa. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yashawiru ashabahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shawartar sahabbansa fi jami'i umurihi, hatta fi hawaijil baiti, cikin al'amuransa har bukatun gida ma, me za a yi.
فإذا عزمت.
To wannan da jagora ake, sayyidul wujudi, da kuma duk wani jagora, duk wani jagoran da zai jagoranci mutum ɗaya, biyu, uku, to ya tsaya ya nutsu. Idan za a yi abu, a tsaya a tattauna. Idan aka gama tattaunawa aka ɗauki side ɗaya, kowa iyadda, to in za a yi abin kada wani ya rabo ya ce da baka ba ce gafara, me yasa baka bayar ba a lokacin da ake magana? Domin akwai munafiki, sai ya ga an tinkari za a yi abin, sai zai ce to ai da kaza aka yi. To sai a ce me yasa a lokacin da aka ce a zo a tattauna? Kuma wannan aya tana nan ila yawmil qiyamati. Haka abin yake, a zauna da mutane, saboda ai cin nasara daga Allah ne. Shi yin shawara da mutane umarni ne na Allah. A dalilin ka bi umarnin Allah da umarnin manzan Allah, ka yi shawara da almajiranka ko mabiyanka ko mutanenka, a dalilin wannan shawarar kaɗai Allah sai ba ku nasara. Amma an yanke shawara za a yi abu kaza, an fara, wani zo daga baya ce ai shi da ba haka aka ba. To me yasa farko baka kawo shawarar ba? An ji taka. Wannan fa da mu ake, mu da muke cikin al'umma a yanzu fi da hayatina. Ka kula da mutane, wani da gangan za a sa masa da sisa gurguwar shawarar, sai an tafi gadan-gadan sai ya ce da baka kuma da ai mu mun kawo shawara, me yasa a farko ba kawo ba? Ka kawo maganar ka aji, kar kai kumbiya kumbiya, ka yi dunkum, a yi a yi kai magana, ka ƙi magana, kuma ka ja baya ka ce ai kai ba a yi da kai. Ƙarya kake, ana yi da kai. Ko ba a samun irin wani a cikin mutane ne? A yi a yi da mutum ya zo ya magana sai ya ƙi magana, ya shiru kaman an ɓata masa, kaman yana fushi, kuma sai an yi abu kaza sai ya ja gefe kama ƙunƙuni. To mun ganka a Alƙur'ani, dama mun ce mun ga kowa, ai mun ce mun ga komai, mun ga kowa, abin da ba mu gani ba ma akwai shi, saboda Allah ya ce ma faradna fil kitab min shay'in. Nan da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shawara a cikin al'amura, sai Allah ya ce to fa iza azamta, idan ka azamtu, me azama? An tinka da za a yi abu, fatawakkal ala Allah. Yanzu shawarwarin da aka ɗauka umarni ne, amma abin da zaka, wanda zaka dogara da shi Allah.
Shi zai baka nasara. Ko da wani yana cewa ai shawara a shawara mun har hada dai, amma gaba ɗaya mun dogara ga Allah kuma. Eh, hey, Qur'ani ne fa wannan, jama'a. Na'am.
إن الله يحب المتوكلين.
Allah yana son masu tawakkali, masu dogaro gare shi.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
Idan Allah ya ba ku nasara, fala ghaliba, wallahi babu mai rinjaye lakum gare ku. Inda ka ga nasara, daman dai ilimi ne na Alqur'ani wannan, inda duk ka ga nasara da nunun da sadun da ra'un, to za ga Allah baya barin ta sai ya nuna ma tasa ce. Wa man nasru illa min indillahi, mata nasr, ala inna nasrullah idza jaa nasr, in yansurkumullahu, haka dai wa yansurakallahu. Duk inda ka ganta ta Allah ce. Allah ya ba mu nasara. Nasiru ya nasiru ya nasiru fa qara adu innaka alqadiru. In yansurkumullahu, idan Allah ba ku nasara, babu mai rinjaye gare ku.
وإن يخذلكم
Idan ku Allah ya tabar da ku,
فمن ذا الذي ينصركم من بعده؟
to wa zai taimake ku min ba'dihi in ba Allah ba? Babu. In dai Allah ya tabar da bawa, to ba wanda ya sai taimake shi, in duk duniyar nan gatan ka ne. Ya gulamu inni uallimuka kalimati, ihfazillah ya fazaka, ihfazillah tajidu tujahaka, wa tajidu amamaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sa'anta fasta'in billah, wa alam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al aqlam wa jaffat as-suhuf, inji annabi. Saboda haka Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Duk duniyar nan gatan ka ne, baka da taimakon Allah, a banza man kare. Eh, na'am.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Muminan gaskiya ga Allah za su dogara, wato muminai su dogara. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, shine almu'minuna, su muminai, falyatawakkal, su dogara, ala Allah, ga Allah. Shi za ga wancan kisara a cikin fi'ili, iltiqa'u sakine ne ya jawo kisara. Falyatawakkali, ai fi'ili ba a samun kisara ko, sai dai in ya kawo, in an samu iltiqa'u sakine ne.
وما كان لنبي
To dan fa ka san annabi fa aka yi afuwa gare su, ya yi shawara, ya nema musu gafara, amma duk da haka da aka dawo da gurin yaƙi, aka nemi katifa aka rasa, wani ja ba ya ce tana gurin jagora, wai annabi ne ya ɗauka. La ilaha illallah. Ga ku ga manzon Allah, me katifa? Katifa aka ɗauka aka rasa ta, wani munafiki ce wai annabi ne ya ɗauke ta. To da kai da kayan kan da komai duk ba na annabi ba ne, in banda munafunci. Amma shi kenan, Allah ya ce to ku tsaya. Wa ma kana li nabiyyin, ba ma annabi Muhammadu ba, wanda ya fi annabi Ibrahimu, ya fi annabi Musa, ya fi annabi Isa, ya fi annabi Nuhu, ya fi annabi Adam. Kaga dai waɗannan su ne ulul azmi. Wa za akhadna min nabiyina mithaqan wa minkum min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Mun ka annabi Nuhu ne saboda a kawale da ake magana, annabi Adamu ne saboda a kawale da ake a kansa. To waɗannan ma guda biyar ɗin ko guda shidda, annabi duk ya fi su. Shi ulul azmi ne kuma katimin rusul ne. To ballantana kai magana sauran annabawa 25 ɗin nan na cikin Alƙur'ani, na an ga ɗauke biyar saura 20. Ka ɗauko maganar annabawan 124,000 da marsalai 310, duk fa annabi ya sallallahu cewa ma kana li nabiyyin, kowane annabi in akwai ɗan auta a cikin annabawa, in akwai ɗan auta mai matsayi na ƙarshen ƙas, to wa ma kana li nabiyyin, bai dace ga wannan annabin an yi galla ya ɗauki kayan almundahana ba. Domin gululi, abin da ya kira gululi kaman almundahana, ka ɗauki kayan da ba naka ba. Eh, to bai dace ga kowane annabi ba, ballantana Muhammadu Rasulullah. Shine gululi.
ومن يغلل يوم
Ai duk wanda ya yi gululi, ya ɗauki kayan da ba nasa ba, ya ati bi ma ghalla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya yi gululin ya ɗauka. Eh, kamar sata fa kenan. Yanzu munafukai yan iska ne. Annabi Muhammadu za a danganta wani. To yasa in ka ji irin mugayen maganganun nan na wanda baka taɓa tsammanin za a faɗa ba a janabin annabi, Ko magabatan annabi ko abin da ya shafi annabi, ka ji irin waɗannan mugayen maganganu, wallahi kakkai mamaki. Daman can akwai su a gaban annabi. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. In ka ji mugayen maganganu akan janabin magabatan annabi ko abin da ya shafi, a'a, je ana yi magana, ana maganan magabata, wake magana ma takalmi? Ai dai kai kana da takalmi, babanka ya fi takalminka. Ai kai kana da takalmi, babanka ai ta fi takalmi. Takalma nawa kai? To yanzu waɗanda suka suna ma maganar takalmi bai isa ba, sun ɗauko abin da can gaba ne. Ina jin wani yana magana a midiya kuma ta yi, ya ce annabin da ya ce karuwa a zamanin Bani Isra'ila, kuma hadisi ne, gufira limra'atin mumisatin marrat bi kalbin yalhasu ala ra'si rakiyin kada yaqtuluhu al'atashu fa naza'a khuffaha fa awsaqadu bi khimariha fa naza'at lahu min al-ma'i wa ghufira laha bidhalika. Mun ja faɗa wannan, an gafarta wa karuwa mai ɓarnatin tiriya fitinanniya a zamanin Bani Isra'ila ne abin da cewa Allah ta shayar da kare ruwa, shine amsa. To yanzu ka samu Sayyida Amina ta shayar da sayyidul wujudi, kaga wannan aiki ne fa ƙwaƙwalwa za ta gane wannan. Can bakare aka shayar ruwa, aka yi rahama, aka yi gafara. Ita kuma daman sai da Amina ba a turo mata annabi ba, tana cikin fatara. Ai mun yi karatu kwanan can cikin watan nan ne ma na Shawwal, muka ce ai gaba ɗaya ma tun daga Adnan har zuwa ga Sayyidi Abdallah, duk waɗannan in dai ba a rayu a zamanin wani annabi ba, to sasa a aljanna. Mahaifiyar manzo Allah ya ce shayar da annabi, waccan wata mace ta shayar da la ilaha illallah. Abun fa ba sai kenan karatun ka sai ya ce dole wai sai ka yarda magabatan annabi suna wani ka la ilaha illallah. Wannan dodewar basira, wannan dodewar basira da ina te kama. To irin su ne nan an rasa katifa, munafiki ya ce annabi ne ya ɗauke ta. Qur'ani sai da ya kawo wannan. Allah ya ce to ba Muhammadu Rasulullah ba ma kana li nabiyyin, in dai annabi ne ma ko da akwai na kasan kasa, bai dace ga kowane annabi an yi ghalla ya sata ba. Wa man ya galo, saboda ita laifin sata, wanda duk ya sata ya tabi ma ghalla, zai zo da abin da ya sata yawmul qiyamati. Bal za rasulullahi da aka zo raba ganima ma ya sa naka anil Anfal, ta tambaya ka ganima, ce lillahi wa rasuli. Ganima dai gaba ɗaya ta Allah ce, ta manzo. To Allah ganima zai ɗauka? Yana da ɗani, yana da ya, yana da mata, yana da mahaifi ko mahaifiya, duk dai kayan Allah gaba ɗayan ganima ta annabi Muhammad shi, da wadda ta fito da wadda bata fito ba, abin da annabi ya ga dama shi zai da ita. Amma yanzu wani ya ja yana cewa ya ɗauka katifa, katifan me? Wa man yaghlu ya tafi ma galla yawmul qiyama. Na'am.
ثم توفى كل نفس ما كسبت
Sannan za a cika kowane rai abin da ta tattara.
وهم لا يظلمون.
Su ba za a zalunci kowane rai ba.
أفمن اتبع رضوان الله.
Mumini da ya bi yardar Allah, ya bi annabi, wanda ya bi neman yardar Allah, kaman ba a bisa min Allah, ya daidai da wanda ya bi annabi kuma ya dawo da fushin Allah? Ai munafiki kenan. An yi da mumini da munafiki sun yi daidai? Ba su daidai ba. Shin wanda ya bi neman yardar Allah zai zama kaman ba'a, kaman wanda ya dawo bi sakhatin min Allah, da fishin Allah?
ومأواه جهنم.
Wanda duk ya cutar da manzan Allah dan wuta ne, tunda magana yake a cikin haƙƙin munafikan. Wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir, tar da makoma.
هم درجات عند الله.
Muminai suna da darajoji matakai bayan matakai a gurin Allah.
والله بصير بما يعملون.
Allah mai gani ne da abin da halitta suke aikatawa.
لقد من الله على المؤمنين.
Kai muminai, ku tsaya ku gode wa Allah. Qad manna zul ifdali bi afdalir rijali bi afdalil layali bil baladil mufaddali. Laqad manna Allahu ala al mu'minina. Wallahi mu'minai su taka tsantsan, su daɗa nutsuwa a cikin da'ira ta sayyidina Muhammadu Rasulullah. In dai baiwa ce, Da Allah ya yi wa muminai, annabi Muhammad shine babban baiwa. Shi za Allah ya gaya muminai a nan kar su bai wata munafukai in sun ga abu su ce wai kaza akai, kaza akai. Kakka zama mai sakin baki a janabin manzo Allah, riƙe annabi. Laqad manna Allahu, haƙiƙa Allah yayi baiwa
على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا
ga muminai tunda ya turo manzo gagarumi a cikinsu.
من أنفسهم.
Kuma daga cikinsu mutane, ba mala'ika aka yi shi ba, ya fi mala'iku. Muhammadu khairul khalqi la tasni min malak. Min anfusihim, daga cikinsu, ko min anfasihim ma in an karanci ta cikin laqad ja'akum rasulun min anfusikum, an karanta min anfasikum, daga cikin silsila mafi tsada. Su silsilar annabi ta fi kowace silsila tsada. Min anfasikum kenan, mafiya tsadanku. Eh, anfas, in an ce anfas, mafiya tsada. Anfusi, daga cikin kawunanku. Duk wanda ka ɗauka waccan ɗin ma tafi, saboda mu daɗa shiga cikin silsilar annabi, mu jawo su Mudrikatu, su Kusayyu, mu ce ma 'yan aljanna ne. Mu jawo irin su Kilabu, mu ce ma 'yan aljanna ne. Kuma wai yanda za ka yi, saboda wa makon namu azubi na tara ba rasulan. Mudirika sashi a aljanna, Usayyu sashi a aljanna, Kilabu sashi ciki, Nizar sashi ciki, Iliyasu sashi a aljanna, duk suna cikin wa makon namu azubina. Su ba za su gara basar wannan dokar da aka baiwa ɗansu ba, jikansu. Kai kana so a ce Allah ji kan iyayenka, ka saki baki kana amin. Su a iyayenka. Min anfusikum, min anfusikum ko daga cikin kawunansu. Me annabin yake yi?
يتلو عليهم آياته.
Yana karanta musu ayoyin Allah.
ويزكيهم.
Kuma yana tsarkake waɗannan mutane.
ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Yana sanar da su alƙur'ani da kuma sunna.
وإن كانوا
Ko da yake dai da Larabawa kafin zuwan manzan Allah lafi dalalin mubinin, wallahi suna cikin bata mai bayyanannen bata. To Allah yayi baiwa ga muminai. Eh, Allah yayi baiwa ga muminai, Allah ya kawo musu manzan Allah. Allah mun gode.
أولما أصابتكم مصيبة.
Yanzu ku sahabbai kwa yi rawa a bagen Uhudu, kwa yi rawa, ma'ana kwa yi zuciyar ku ta yi waige, ba wai rawa ta jiki ba, kan zuciyar ku ta yi rawa. Yanzu in musiba ta same ku, abin da aka ba ku nasara bara a Badar, kuma bana an juya, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Musiba ta same ku.
قد أصبتم مثليها.
In nasara ce, kun samu ninkin irin wannan, kun jefawa kafirai musiba da ta same su ninkin ba ninkin irin taku, a dalilin ku aka jarrabe su. To yanzu a yaƙin Uhudu da kuka samu wannan fashalu a ganin ku, sai kuke ganin wani ne? To bari a gaya muku kowaye.
قلتم أنا هذا.
Kuna cewa daga ina yanzu wannan musibar da ta same kuna ganin an kore ku a Uhudu, an kashe wasu a Uhudu sun yi shahada, an yi kaza, an yi kaza. Tambaya kuke anna haza, ta ina abin ya faru? So ake bawa kenan duk abin da ya faru idan ga ina aka samu matsala ne, me ya samu matsala? Wai matsalar da arewa ta samu yanzu, rashin tsaro, rashin nutsuwa, rashin abinci, rashin kaza. Wai anna haza, ta ina ne kai da kake kaza? Anna haza, Allah ya ce.
قل هو من عند أنفسكم.
Ko kuka jawo. Ma asabaka min hasanatin take so ta fasara. Ma asabaka min hasanatin wa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin wa min nafsika. Kullun abin da ake so mumini ya ladabi a fadar Allah, duk abin da ya zo na alheri ka ce daga Allah. Amma an samu aka san ka tuhumi kanka, ka tuba zuwa ga Allah. In an samu rashin ruwa, tuba ake. In an samu rashin tsaro, tuba ake. In an samu rashin arziki, tuba ake. A koma ga Allah, domin akwai abin da aka yi wa Allah. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Qul, ga ya musu ya Rasulullah, huwa min inda anfusikum, daga gare ku ne, ku gyaro ta.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne akan komai.
وما أصابتكم يوم التقى الجمعان.
Kace me?
وما أصابكم يوم التقى الجمعان.
Yau na ji wata ta ne Wanda ban san da ita ba ni. Wa ma asabakum, abin da ya same ku a ranar gamuwar kafirai da musulmai ɗin nan a fagen yaƙi.
فبإذن الله.
Allah yana sane, ana sane. Da izinin Allah.
وليعلم المؤمنين.
Saboda ya bayyanar da mu'minan a fili su san kansu. Za a samu waɗanda sun ma gudu daga fagen tun kafin a fara.
وليعلم الذين نافقوا.
Kuma saboda Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi munafunci, ba wai dan ya sani ba. A ga zahiri kamar dan ya sani. Don ka ce dan ya sani yayi haka, ai ka samu to ka togace wani abu daga cikin ilimin Allah na azal da abadi. Za ake fasarawa dan ya bayyanar, ilma zuhurin kenan, dan ya bayyanar da waɗanda nafaqu, suka yi munafunci.
وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله
An gaya wa munafukan ma aka ce ku zo ku yaƙi a tafarkin ɗaukaka addinin Allah ko kuma ai yawa da ku, kafirai su ji tsoro.
أو ادفعوا.
Shi wanda aka kira shi ya zo ya taimaka tafarkin Allah, ko dai yaƙin, ko yawansa ya sa kafirai su raurau su ce an fi su yawa, kaga nan ma yaƙi ne na ganin ido. To an gaya munafukai su zo su irin wannan, ku zo ku yaƙi a tafarkin ɗaukaka addinin Allah, a yi difa'u, ko kuma ku yi difa'i ma, yawan ku ya razana maƙiya. Sai munafukai suka ce da mun iya yaƙi da mun bi ku.
قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم.
Ka ji ba wasu iya ba yanzu.
هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان.
Su waɗannan munafukai hum lil kufri yawma idin aqrabu, sun fi kusa a wannan rana da kafirci da yin imani, sun fi kusa da kafirai.
يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم.
Suna faɗar magana da bakunan su abin da baya cikin zukatansu na ƙarya. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah.
والله أعلم بما يكتمون.
Allah shine masani da abin da suke ɓoyewa na munafinci a cikin zuciyarsu.
الذين قالوا لإخوانهم
Su ne munafikan da suke gaya wa 'yan uwansu bayan su waɗannan munafikai sun zauna sun ƙi bin annabi, kuma su muminai sun bi annabi.
وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا.
Suka ce wai muminan da suka yi shahada a fagen Uhudu ko ma a kowane yaƙi sun bi annabi, wai da sun biye wa ta munafikan, su ma ba su bi annabi ba, ma qutilu, wai da ba a kashe su ba. Ina fata an gane inda aka faro magana da aka faro ce ta sake dawowa nan da wata sigar.
نعم.
Abinda munafikai suke gaya wa 'yan uwansu, allazina qalu li ikhwanihim, wanda suke gaya 'yan uwansu waqa'adu, a halin su munafikai sun zauna bayan mu'minai sun yi shahada daga cikin 'yan uwansu na jini, law ata'una, da sun biye shawarar mu, ma qutilu, da sun bi shawarar mu da ba sa su shahada ba. Qul, ga musu ya rasulullahi, fadaru an anfusikumul mauta, in kun isa ku mutu. Daga duk sun mutu ai, suna ina yanzu? Ba su je yaƙin ba kuma sun mutu. Fadaru an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina, inda gaske kuke yi, wai dan ba a zauna a gurin ku ba ne aka mutu, to ku zauna din kuma sai kun mutu.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل
To gashi mun lokacin mu yayi mala walu, eh, lokaci yayi, haka za mu tsaya. Ana dai gaya ma dai waɗanda suka bi annabi, to kar ma kai tsammanin matattu ne. Wanda ya raka annabi ya kare annabi ya kare darajar annabi, in yayi shahada a fagen yaƙi, kar ka taɓa riyawa matacce ne, a raye ke. To ya kuma babban jagora da shi aka raka? Kaga wani karatu ne kuma daban. Shi wanda ya raka ne sojan da ya raka annabi, in yayi shahada kar ka taɓa riyawa, ba fa kakka faɗa ba, kakka riya cewa matacce ne. To ya kuma jagora hayyun ne can intiƙalin yayi, amma ruhin sai yana nan. Ilimi ne a ciki. Alƙur'ani yana magana da ɗan aji ɗaya, kuma a take kuma yana magana da ɗan aji 1000. Shi ɗan aji ɗaya yana ganin ya gane, ya gane, kamar ya gama ƙurewa. Da an ba shi mataki na biyu sai kuma istighfari, Allah na tuba, ashe da ban gama gane ba. Sai a sake ba shi fahimta ta wuce, Allah na tuba. To kaga a nan ta kai kada ku taɓa tsammani waɗanda aka kashe su a fagen ɗauka addinin Allah suka yi shahada amwatan, kakkuriya cewa sun mutu, kenan suna nan. Eh, sai ya taimaka fasara, suna nan, suna nan, suna nan. Yanzu da an yaye ma hijabi zaka iya ganin sayyidina Abubakar, kaga shi ba ma fagen yaƙin yaƙi, amma dai sai ga sayyidina Hamza ba ruhi ba ne. Oh, kawai ka bar abu shekara 1000 ya wuce, bature zai kero ma kyamara da an sa ranar 6 Oktoba ka ga Sardauna a talabijin.
Yana motsi, yana la ka ga Sardauna, la ka ga Tafawa Balewa, la ka ga Malam Aminu Kano, la ka ga Murtala, amma fa a talabijin. To sabon annabi an ɗara nan. A sabon annabi ɗara ɗara nan, a kaɗara nan, akwai gaba da nan. An gane ko? Eh, shine abin da za a tashi gobe. Amma bal ahya'un, ai gara mu karasa daidai gurin nan. Ka sani ko mu ma gobe yanzu muna cikin kabarin a kwance, ai gara mu karasa. Bal ahya'un, bari dai rayayyu ne, yurzaquna, ana yi azurta su kurun inda rabbihim, kuma farihina, kullun cikin farin ciki suke warkajani. Eh, bima ata humullah, da abin da Allah ya ba su, min fadlihi, daga falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, kuma suna ta ina ma dai sauran ƴan uwa ma su biyo ta farkin da muka taho, ina ma duk su fita ma a yi musu shahada a fagen yaƙin nan, kai ina ma ta wannan tafiya suka taho. Kan mutum ne je cikin ni'ima, ya fita daga ƙauyensu, daga garinsu, daga cikin wahala, ya je ga daula, kuma gashi ba dama dace, ina ma su wani su wani zo nan. To shine abin da suke cewa lam yalhaqu bihim min khalfihim Allah khawfun alaihim, in kun biyo ta wannan tafarki ba tsoro a gare ku, a gare su, wala hum yazanuna. Yastabshiruna, izfi ne, suna ta yin bishara fa bi ni'matin min Allah, da wata ni'ima gagarima daga Allah, wa fadlin, da falala, wa anna Allah, haƙiƙa Allah, la yudi'u, baya tozarta, ajaral mu'minina, ladan mu'minai. Suwaye? Allazina stajabu lillahi, su ne suka amsa kiran Allah da aka ce a fito a raka annabi, war rasuli. Dole sai ka hada, ba wanda ya sai raba Allah da manzon Allah kadai dai. Annabi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, amma in dai zaka je gurin Allah sai ka biyo ta wannan annabi Muhammad. Allazina stajabu lillahi war rasuli, suka amsa kiran Allah da manzon Allah, min ba da ma asabahum al, bayan rauni ya same su a yaƙi, kuma aka ce a sake fitowa, suka sake fitowa. Lillazina ahsanu minhum wattaqu ajrun azimun, waɗanda suka kyautata suka ji tsoron Allah, Allah ya tanaji lada mai girma gare su. Shine lillazina ahsanu, wato ajrun azimun, lada babba mai girma ya tabbata lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata, minhum, daga cikin su, wata suka ji tsoron Allah. Su ne waɗanda aka turo Nu'aym bin Mas'ud ya firgita su da farfaganda, suka ce a mu dai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Eh, shine allazina qala lahumun nasu, su ne wanda aka turo wanda ya iya farfaganda yaƙi. Nu'aym bin Mas'ud ya musulunta a baya domin ya taimaka annabi a yaƙin Ahzabu. Yanda ya so ya firgita sabon annabi a yaƙin Uhudu, haka kuma Allah ya ba da dama kuma a yaƙin Ahzabu nan gaba ya taimaki annabi. To da shi ya fara samun musulmai muminai ke cewa kai kafiran nan sun fi ƙarfin ku, sun fi ƙarfin ku. Shine qala lahumun nasu. Anan annasu mutum ɗaya ake nufi, shine Nu'aym bin Mas'ud. Innan nasa nan kuma kafirai ake nufi. Qala lahumun nasu innan nasa, su ne sahabban da Nu'aym bin Mas'ud ya ce musu kafirai qad jama'u lakum, sun yi gangan ko gare ku, sun yi taro, faka shauhun, ku ji tsoron su. A sai ka gama faɗar abin da zaka faɗa? Yace eh. Fa zadahum imana, yace to abin da ya ƙara, abin da ya gaya mana ma mu imani ya ƙara mana. Wannan kalmar ta ƙara musu imani, sai an fita. Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ai mu Allah ya isar mana, madalla da madogara. Kuma aka shiga aka fafata, fanqalabu. Kai, karatun fa ya ja, a tsaya haka. Eh, hasbunallahu wa ni'mal wakil. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wato na koro daɗi nake ji ne ya karmu ƙwalla, wallahi sai in ja muku lokaci, kasuwar ta kuma ta ki zuwa. Eh, in da falle sai in tafi 12. Da ban muka zauna tun safe mala walu ba ha 12 rana muke kai ba. Yanzu kace za ka irin karatun da ai guduwa za 12 muke kaiwa tun safe, tun 7, wallahi sai 12. Amma yanzu abu ne abubuwa wannan ya tafi nan, ga su wannan dai sun eh mana a tashi haka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.